Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri na tattalin arziki. Sunana Dr. Mansur Hassan Hussein. Shirin tattalin arziki shiri ne da yake tattaunawa akan tattalin arziki na duniya da Najeriya baki ɗaya. Yau shirin namu ya samu ziyartar ɗaya daga cikin masana tattalin arziki na Najeriya da kuma duniya, wanda shi ma yana cikin waɗanda ake ba su girma kuma ake ganin cewar lallai sun san shi wannan fanni na tattalin arziki na duniya da kuma ita ƙasarmu Najeriya. Ranka ya daɗe, a madadin masu kallo muna maka barka da wannan lokaci.
To jama'a, assalamu alaikum.
Za mu so ka gabatar mana da kanka.
To sunana Amanullahi Ahmad Muhammad. A gurguje, an haife ni a garin Kano. Kamar yadda ka sani, duk wanda ya taso zai makaranta allo kuma zai primary school, wanda na yi Magwan, kuma da yake mahaifina mai son ilimi ne, muka wuce ne makaranta ta Thebo Private School ce. Sannan na zo ne Federal Government College Kano. Sannan ni mutum ne gaskiya mai sha'awa ta dabbobi da shuke-shuke, saboda haka ne national diploma ina general agric a Hassan Usman Polytechnic. Sannan na wuce kuma ABU ne digiri ɗina a ɓangaren noma, shine general agriculture. Sannan na dawo kuma Bayero, na yi postgraduate diploma ɗina a environmental management. To amma tun da na taso kasuwanci na gada a gidanmu, saboda haka kuma ni ne babba a gidanmu, saboda haka kusan daga mahaifina sai ni. To amma kuma tun da na taso ni mai sha'awar siyasa ne, shi yasa a rayuwata ba ni da abin da ake cewa political hero irin Alhaji Abubakar Rimi. Saboda haka duk abin da, duk da ina ƙarami a lokacin, duk abin da ake yi a Government House haka zan kukkutsa ina ɗan ƙarami ɗin in je in gani African House, saboda lokacin akwai open door policy. Kuma kamar yadda na faɗa maka, babana malamin makaranta ne kafin ya shiga kasuwanci, saboda haka duk abubuwa na littattafai, muna da full library a gidanmu. Saboda haka kullum sai ya sai mana jarida, kullum sai ya sai mana weekly Time magazine, duk gasu nan a lokacin. Saboda haka kuma news baya wuce ni, so ina da wannan sha'awar. To daga baya kuma kullum da mu da abokanai za mu zauna mu ce gwamnati ta yi kaza, kamar yadda muke zance an yi kaza, why not a zo a shiga? To da aka shiga, aka zo aka shiga, Allah ya kawo dama aka shiga, aka yi zaɓe na farko ba a samu sa'a ba, aka yi na biyu aka samu sa'a, ne chairman ɗin ƙaramar hukuma. Kuma lokacin mai tsohon mai girma gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso ya bani board of directors na Kano State Micro Finance Bank Agency. To amma na faɗa maka dama ni all my life kasuwanci na sani, kuma shi nake yi yanzu tare da siyasar.
Ranka ya daɗe, ne Najeriya gashi tana cika shekara 60. To a wannan shekara 60 idan muka kwatanta Najeriya da sauran ƙasashen da muka samu 'yanci kusan lokaci guda, riba muka samu ko faɗuwa? Ta ɓangaren tattalin arziki, rashin ayyukan yi da kuma maganar tsaro da ita kanta take addabar al'ummar mu na Najeriya baki ɗaya.
Allah ya ji kan Abubakar Tafawa Balewa. Kasan shine prime minister ɗinmu na farko. Lokacin da muka samu 'yancin kanmu sai ya ce to ai ba samun 'yancin kai ba ne kaɗai, sai ka samu abin da ake cewa ka samu 'yancin kanka a ɓangaren tattalin arziki. So in ka duba su mahukunta na da, wanda na farko gina ƙasa yana buƙatar abubuwa kamar guda biyar. Na farko ga ɓangarenmu wanda muka fito da ɓangaren addinin Musulunci shine magana tsoron Allah, na farko kenan. Na biyunsu kuma akwai magana ta kishi. Na ukunsu akwai magana na abin da ake cewa son ƙasa, a turance wancan patriotism, wannan nationalism. Sannan kuma akwai abu biyu, shine sai kana da hikima a mulki, sai kana da basira. To in aka samu shugabanci ya samu waɗannan abubuwa ko turaku guda biyar, to za ka ga ƙasa ta tafi abinda Bature yake cewa seamlessly, kawai tana ta ci gaba. Kamar yadda kai relating ɗinmu, so sai ka ɗauko maganar Singapore, sai ka ɗauko maganar Malaysia. Waɗannan su ne muka samu 'yancin kai tare da mu da su. Sai ka ɗauko misali kuma wani lokacin ka haɗa mu da Brazil, sai ka zo kai comparing ka ga mu kuma a wani matsayi muke a yau. To in ka fara kallon wannan, To, na faɗa maka, in kana da sauran ko kuma kana da zuciya mai rauni, sai ka zubar da ƙwalla. In kuma shekaru sun fara ja, to sai ka kama abin da ake cewa hawan jini. So saboda haka, in ka duba lokacin da aka zo ana parliamentary system of government, shine kamar regional system of government, shine duk wanda suke ƙoƙari. Na farko, ba wata al'umma da za ta ginu babu ilimi. Ilimin nan kuma shi ma, kamar yadda na faɗa maka, kana buƙatar fanni guda uku ko huɗu shi ma. Na farko shine quality na ilimin, sannan kana buƙatar quantity, sannan in ka samu wannan shine zai baka watan productive education, wanda yanzu misali za ka ga su China ɗin nan suna ta kere-kere, su Malaysia, su Singapore. In ka ɗauki misali yau, Singapore ba ta da natural resource ko ɗaya, is one of the 10 richest economies in the world. Ba ta da komi. Ruwan nan da kake gani, shigo da shi take. Sannan in ka duba yashi ma da za su yi gini, shigo da shi suke. So in ka ɗauki ita ma Malaysia, ba ta da komi. Sannan baki ɗaya sai ka dunkule kamar Asian, wanda muke ce musu Asian Tigers: Japan, Taiwan, South Korea, Singapore, Malaysia, Thailand, Indonesia. Sai ka ga ba su da komi. Abin da suka yi developing shine abin da ake cewa human resources. Sai suka yi concentrating akan ilimi, ilimi, ilimi. To mu kuma duk duniya sai ka ga wato in ka ɗauko ƙasar nan, wato Nigeria, in terms of abu guda biyu da Allah ya mata, shine human resources da kuma natural resources, sai dai ka haɗa ta da misali America, continent na America, USA. To amma baki ɗaya, na faɗa maka, saboda rashin kyakkyawan shugabanci da jagoranci, baki ɗaya aka yi fatali da wannan abu, muka tsinci kanmu a halin da muke ciki. Musamman, I'm sorry to say, Fourth Republic. Kasa an yi demokradiyya ko jamhuriya ta farko, an yi ta biyu, an yi ta uku, amma in ka duba jamhuriya ta huɗu, wato Fourth Republic wanda muke cikinta yanzu, Najeriya bata taɓa samun arziki irin wannan lokacin ba, kuma bata taɓa samun tsintar kanta a musifa ba. Na farko na talauci, na biyunsu na yunwa, rashin ilimi, da kuma yanzu uwa uba rashin tsaro, da kuma cin hanci da rashawa, wanda baki ɗaya dukiyar ƙasa aka wawashe ta, yanzu aka batta da bashi wanda ya doshi kusan dala biliyan 100. So in ka duba waɗannan abubuwa, su suka cuci ƙasar nan, da duk wanda ya zo sai ya dinga cewa kaina, kaina, kaina. Amma su waɗancan da kake zance sai suka dinga ƙasata, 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 ƙasata. Shi sa wannan yake faɗa, akwai bayani da yake a Lee Kuan Yew, shine prime minister na Singapore, ya ce, "A to, ina so yanzu ina da shugabanci, ina so zan azartar da kaina, zan azartar da kuma iyalina da 'ya'yana da wannan." Sai ce, "A'a, ba zan wannan ba. Gwamma in azartar da ƙasata, ya zama na kafin in Allah ya ɗauki raina in mutu, ya zama na we are the best 10 economies in the world." Kuma sai da ya shiga wannan ganin wannan abu shi ya tsima Malaysia. Kasan ƙasa ɗaya ce aka raba ta. Su ma suka tashi. Dr. Mahathir Muhammad, wanda kwanan nan kaga shekararsa 93, ya zo ya ƙara karɓe shugabancin ƙasar, shi ma duk sai da ya saka su from abin da ake cewa third world irin mu kenan to first world. To amma ba wani abu ne, na faɗa maka, kishi ne da ilimi da jajircewa da cewa sai mun gama, sai mun gina ƙasar nan tamu, da aje son zuciya baki ɗaya. To amma mu baki ɗaya duk shugabancin da ya zo, kama na soja, kama na farar hula, amma ni na fi jin haushin namu na farar hula. Dalili, soja shi karɓa bindiga yi, karɓa mulki da bakin bindiga, amma da ni da kai farar hula, shiga muka yi lungu da saƙo muna ce a zaɓe mu, za mu yi kaza, za mu yi kaza, za mu yi kaza. Amma sai ya zama da duk waɗannan alƙawurkan ba guda ɗaya da muka yi, sai dai azabtar da 'yan uwanmu da tsiya ta ƙasar da talauta ƙasar. Yanzu bari in baka example. Allah ya ji kan General Sani Abacha. Akwai abin da ake ce magana tattalin arziki. Ka san shi Bature yana maka tunanin shekara 100 ne, kai kuma kana tunanin wata ɗaya ko wata 2 ko shekara ɗaya. A'a, shi me zai so shekara 100. So in ka waiwaye baya, me aka fara wa ƙasashe irin nan masu tasowa? Shine aka fara mana abin da ake cewa slave trade. Suka zo suka kwashe mu, muka je muka gina musu abin da ake cewa agricultural revolution. Daga nan suka ga suna da raw materials, ga auduga, ga gyada, ga komai, ya za su yi? Suka zauna suka yi abin da ake cewa industrial revolution. Daga baya duk da suka wannan, suka ce, "Ah, to waɗannan Tunda ba san kansu ba, bari mu dawo mai musu mulkin mallaka. Bayan mulkin mallaka suka ce, "Ah, to tunda wannan mu ba su mulkin mallaka kuma, me za mu yi musu?" Suka creating abin da ake cewa New World Order. Bayan sun gama wannan phase, sai aka yi abin da ake cewa free market economy, wanda na faɗa maka wholeheartedly ita Najeriya ta ɗauki wannan free market economy din ta rungume ta baki ɗaya. Kama na faɗa maka mulkin soja na General Ibrahim Babangida, kama na faɗa maka zuwa mulkin Obasanjo na farar hula. To wannan free market economy din sai muka ɗauke shi holistically, ba mu tsaya mun tankaɗe ba, mun rere mu ga a'a, wanne ne zai amfane mu, wanne ne ba zai amfane mu ba. Kamar damba ne, da kai da kake kilo 1000, 1000 kg, da kuma ni da nake kilo 1, sai a haɗa mu dambe, wa zai kashe wani? Da wanda ya shekara 500 da ci gaba da kuma wanda yau ya fara rarrafe, sai ka zo ka ce, "A'a, ai ka buɗe economy ɗinka, ka buɗe borders ɗinka, duk abin da ka sani mu shigo da shi, mu zo mu competing." Da wanda fa bayi da wuta, bayi da duk abin da ka sani, da kai wanda yake kere-kere, shine wannan free market economy din. To unfortunately, na faɗa maka, wanda ya zo ya signing wannan a lokacin Obasanjo ne, ya signing a WTO, World Trade Organization, da kuma GATT. Saboda haka wannan aka zo aka farwa a tattalin arzikinmu. Amma wancan in ka koma tarihi, sai ya ce, "A'a, mu ba mu yadda da wannan ba." Shi Janar Sani Abacha yana daga cikin abubuwa da ya zama na mutanen waje, musamman yammacin Turai da kuma ita America, yana daga cikin ƙiyayyar da suka nuna mushi, da kuma ka gane watan Yahudawa na cikin gida baƙaƙe da kuma 'yan jari hujja na ƙasar nan, musamman 'yan wancan ɓangaren, suka ce a'a, shi ma suka ɗauki karan tsana suka ɗora mushi. To ka ji abin da ya faru. Saboda haka lokacin da ya zamo ya samu mai kishin ƙasa, Sam Olukoh is an economist, ya ce, "To kai, mu kyala duk wannan free market ɗin, mu tsaya mu gina ƙasarmu." Shine kaga an yi abin da ake cewa Vision 2010, in kana da wayo a lokacin. Sannan kuma suka ce, "To wannan magana privatization mu jingine ta for now. Saboda haka duk wanda yake so din ya zo mi gasa a ƙasar tamu, ko kuma ya zo mi gasa a kasuwar tamu. Don me kake so in sai da kayana?" Kamar su NITEL ɗin nan yau in ka tashi babu ita. Kamar yanzu in ka tashi NEPA ɗin nan yau babu ita. Kamar yanzu je ina jin program a TVC ko a one of the stations, maganar ana hira da wani printer babba a ƙasar nan, maganar paper mills ɗinmu. In ka ji billions of naira ko dollars da ake shigo da takardar nan, sai ka riƙe baki. Duk suka ce a mu dakatar da maganar privatization. Duk wanda yake so, ai ba mu hana ka ba, ka zo, in bashi ne mu baka bankunan mu, in menene duk mu baka, kai ka zo ka yi wannan ɗin ka. Don me za ka so mu sai da matatun mu? Don me za ka so mu sai da duk abin da kake so? Zo ka yi. Muna da arziki, muna da population din, muna da conducive atmosphere da za mu baka kai duk abin da za ka yi. A lokacin har Allah ya ɗauki ransa, shine suka yi stabilizing naira. Tana naira 80, za ka fito da ita a baka dala 1. Sannan a lokacin da foreign reserve ɗinmu ya kai dala biliyan 9, sai ake tunani ma shi Abacha, Allah ji kansa, zai ƙara mata daraja ta dawo kamar naira 70 ko naira 50. Amma that was their vision. A hankali za a tafi, shine Vision 2010 din. A hankali ana tafiya, ana tafiya, ana ƙara mata daraja, ana ƙara mata daraja, because kai da kake import dependent economy, ƙasa mai tasowa, you need a stronger currency. Shi kuma wanda yake advanced economy ko developed economy needs a weaker currency. The weaker the currency ɗinsa, the richer he becomes. Kai kuma the weaker the currency ɗinka, the poorer you become. Duk yadda kai devaluation, da tsaya cewa kake. To kaji duk abin da suka tattaro a wannan kundi na a zo baki ɗaya, in ma sayarwa ne, a sai da shi kana arziki kamfanonuwan, ba a sai da shi kana tsiya ba. Amma unfortunately, na faɗa maka, mu da muka zo ake ta zazan sojoji, ake kaza, ake kaza, da muka karɓi mulki, shi Obasanjo sai ya rungumi wannan aƙida ta free market economy. Na farko mu karya kuɗinmu, na biyunsu na faɗa maka mu fallasar da dukiyar ƙasarmu. Sai kuma ya ɗauko wancan tsohon a sai ya ɗauko kai gwamna na Kaduna, Malam El-Rufa'i, sai aka ba shi BPE, Bureau for Public Enterprises. To sai aka zo da wani tsari, because shi Obasanjo tasu musamman ta waɗancan mutanen, suka ce, "To kai, mutanen nan ka ba su mulki a 1978, yau ga shi Hausa Fulani ɗin nan suna nema su kashe ka. Saboda haka duk yadda za ka yi Ka kassara su economically sai ka yi. Kuma duk wannan dukiya ka zo ka tattaro ta, ta dawo wurinmu. Ka ji yadda aka yi BPE. Sai suka fito da wani tsari na co-investor. Misali, kai ɗin nan kana da kuɗinka, sai a karyan maka da NEPA baki ɗaya, a tattara a sai maka ko Nitel ko duk kamfanin da kake so. Unlike ita kuma ta Babangida, wanda aka yi ta misali da akwai abin da ake cewa semblance na national na ƙasa da kishin ƙasa. Shi nashi sai TCPC, shi kuma shugabanta ya rasu, Wazirin Katsina ne, Hamza Zayyad. Ya zama na kowace share sai an kai wa jiha tata, sannan jihar nan ta tabbatar kowace local government wannan hannun jari an kai musu nasu. Duk da misali wani zai iya sayan kashi 20 ko kashi 30 ko kashi 40, amma kowace state sai tana da shi. Shine ake cewa an samu abin da ake cewa national unity da kuma sense of belonging, unlike na tsari da suka zo na Bureau for Public Enterprises. Saboda haka kawai sai a zo, na faɗa maka, a zo kamfanonuwan nan a kaɗa musu ƙararrawa, a undervaluing ɗinsu, kawai a saiwa da mutum ɗaya. Shi kuma akasari ba haɓaka kamfanonin suka yi ba, sai suka dinga abin da ake cewa asset stripping. Daman abin da aka sai maka da shi a banza aka sai maka da shi. Misali, kamfanin nan value ɗinsa biliyan 5 ne, misali nake mata, sai aka sai maka da shi a naira miliyan 500. Saboda haka kaddarorin nan kaɗai kawai sai suka dinga sai da su. Bayan sun sai da kaddarorin, sai suka dinga canjar kuɗin su into dollars, kawai suna fita da su waje, suna jibge su a waje. Shi za ka ga an samu problem wanda har yanzu muke ciki, shine unemployment. Saboda in ka ɗauki Nitel is an institution da ni da kai misali azurtar da mu Nitel. Sai ka je yanzu a baka diesel a Nitel, sai ka je a baka bakin mai, sai ka je a baka cable. To haka ake gina ƙasa. Nitel ɗin nan bata taɓa cin bashi ba, ita take ba Najeriya ma baki ɗaya rance. NEPA ɗin da kake gani yanzu da aka tarwatsa ta, ba wanda yake ba ta kwabo, ita ta kirkira da kanta. Duk waɗansu a recurrent expenditure ɗinta ita take biya albashi, hatta capital expenditure ɗinta, wannan ayyuka ita take yi. Duk waɗancan reforms da aka samu na Janar Babangida da ya gangaro lokacin Abacha, aka ce to duk yadda za ku ku riƙe kanku, mu babu kwabo da za mu baku, kowace da kafafunta take tsaye. To duk waɗannan nake tattaro maka cumulatively, muka zo muka fara tsintar kanmu a nan. Uwa uba kuma in ka zo, na faɗa maka, ɓangaren arewacin ƙasar nan sai aka fara hana su wuta. Backbone kuma na economy na northern region shine textile industry. Saboda haka lokacin da aka fara hana su wuta, sai suka fara rushewa. Kaduna Textile, UNTL, Fantex, gaskiya ga su nan muna da over 300 textiles, suna ɗaukar over 1 million mutane aiki. Wannan direct, banda indirect. So duk waɗannan abubuwan su suka dinga tohowa, suka dinga tohowa. Economic policy da muka ɗauka na wancan free market economy ɗin shi ne ya taho muka dinga tsintar kanmu a halin da muke ciki. Tare da na faɗa maka uwa uba shine pandemic corruption. Na faɗa maka mutum ɗaya ne yau abin da al'umma 200 mutum za su sace zai ɗura su aljihu ya fitar da su. Kuma da yana barin su a ƙasan ma, to da mun ƙaru. Amma na faɗa maka abin da muke shine abin da ake cewa capital flight. Kana sata kuɗin kana jibgewa maƙiyinka, kana sata kuɗin kana jibgewa maƙiyinka. At the end of the day sai ya zo ya ce a'a, kamar yanzu yadda muke ta neman bashi, kuɗinka ne ake baka bashi, su kuma suna maka dariya.
To masu kallo, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu da tattalin arziki. Ranka ya daɗe, za mu so nan gaba in mun ƙara neman wannan dama a bamu domin mu zo mu ƙara wannan tattaunawa ta musamman da muka yi da kai.
To ai ni ne zan yi godiya da wannan dama da aka bamu. Abin da za ka sani, mu ba mu da wata ƙasa da ta wuce ƙasar nan. Da ni da kai ba mu da passport na wata ƙasa. Da ni da kai ba mu tara tala a waje ba. Ƙasar nan dai ita ce tamu. A nan aka haife mu, a nan muke fata mu rayu, a nan muke fata mu mutu. Saboda haka duk lokacin da aka samu dama mu zo mu kalli tattalin arziki ne, mu kalli tsaro ne, mu kalli ma zamantakewar mu, kuma mu kalli ma siyasar a ƙasar nan da kuma musamman ma yankin da muka fito, shine arewacin ƙasar nan. Ina godiya da wannan dama da aka bani. Allah ya kai ku gida lafiya.